Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke muku da abin da mamaci ya fi buƙata a daren shi na farko, saboda daren farko yana da matsanancin akan wanda ya mutu. Kamar yadda malamai sukan sha bayani cewa shi daren farko yana da gaya tsanani akan wanda ya mutu. To akwai hadisi na manzan Allah daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa mu ji tausayin mamatanmu a darensu na farko. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mu ji tausayinsu da yi musu sadaka. Sai ake tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to idan ba mu samu abin da za mu yi wannan sadakar ba? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa mu yi musu sallah raka'a biyu. A raka'a farko bayan an karanta Fatiha za a karanta ƙul huwallahu raka'a biyu. Sai a raka'a ta biyu bayan an karanta Fatiha za a karanta Alhakumu ƙafa 10. To idan aka gama, bayan an sallame, za a yi salati, za a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allah ka kai ladan wannan sallah zuwa ga wane ɗan wane. In kuma mace ce za a ce wance ‘yan wane. Misali in namiji ne za a ce Allah ka kai ladan sallan nan zuwa ga Khabir ɗan ɗan Ibrahim. In kuma mace ce kuma za a ce Allah ka kai ladan sallan nan, Allah ka kai ladan sallan nan zuwa ga kabarin Sa'adiya ɗiyar Ibrahim. To idan aka gama wannan sallai aka yi wannan addu'ai, to yanzu me ya rage? Shi mai sallai yanzu muna iya tambaya cewa wanda ya yi wannan sallan nan yana da wani shi ma sakamako da zai samu koko kawai ya taimaki wannan mamacin ne? To za mu ga saboda rahama ta Allah subhanahu wata'ala sai ake cewa shi ma wannan wanda ya sallan nan yana da sakamako da za a bashi. Aka ce za a rubuta mashi kyawawan ayyuka gwargwadon abin da rana ta fito ta haska a wannan ranai. To shi ma yana da wannan sakamakon aikin da ya. To a can baya mun ɗan baro wani abu haka, shi lokacin da aka gama sallan nan raka'a biyun nan, to Allah subhanahu wata'ala zai halicci mala'iku guda 1000, za su ɗauki ladan wannan sallan nan su tafi zuwa kabarin wannan wanda ya mutu ko wannan wacce ta mutu ɗin nan, za su yalwata su faɗaɗa kabarin shi. To wannan ladan ita zai ci gaba da kasancewa da ita a cikin wannan kabarin nashi har zuwa ranar da za a yi busa ƙaho. To insha Allah a nan za mu tsaya sai mun sake haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.